Sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Muhammad Awal Suleiman ne da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka tare da fatan alheri ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau. Ministar Kuɗi, Kasafi da Tsare-tsare ta Najeriya, Zainab Ahmed, ta ce gwamnatin Najeriya za ta baiwa magidanta masu ƙaramin ƙarfi miliyan 10 naira 5,000 daga watan Yuni idan an cire tallafin man fetur baki ɗaya har na tsawon watanni 6. Zainab ta bayyana hakan ne a wurin taron Bankin Duniya da Asusun Bada Lamuni na Duniya a Washington DC. Shin wannan tallafi na naira 5,000 zai rage raɗaɗin cire tallafin da za a yi a watan Yunin? Yaya rayuwa za ta kasance idan an cire tallafin? Shirin Najeriya a Yau na tafe da ƙarin bayani akan wannan batu. Domin sanin wane ne mai ƙaramin ƙarfi a hukumance, mun tuntuɓi wani masanin tattalin arziki ga abin da ya bayyana mana.
Sunana Dr. Nuruddin Usman Miko, kuma Director na Center for Procurement and Supply Chain na Kaduna State University. Something kuma ni ne Head of Department Procurement and Supply Chain, Kaduna State University.
Kuma an ce kai mai sharhi ne akan abin da ya shafi tattalin arziki.
Eh, ba shakka.
Na'am.
Shi dai idan aka ce mai ƙaramin tattalin arziki, duk da dai su a hukumance, kamar abin da suke magana suna cewa idan abin da ya shafi business ne, a ce kamar SMEs kenan.
Wato har ga kasuwanci.
Eh, ta ɓangaren kasuwanci. Akwai yadda suka kasafta shi. Sun ce akwai wanda yake da jari da ya kala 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 wanda aka kasafta su kamar ƙaramin ƙarfi da kuma wanda yake tsakiya da kuma masu babban ƙarfi. Sannan amma a ɓangaren kuma masu talakawa, individuals.
Wato ɗaiɗaikun mutane kenan.
Mutane, yawa, ɗaiɗaikun mutane. Shi kuma shi ma akwai yanda gwamnati ta kasafta shi. Alal misali, akan ce duk wanda yake samu ko kuma a rayuwar shi a kullum bai samun abin da ya wuce dala 1. Wannan ana kiran shi poor of the poorest.
Wato talakan talak kenan.
Talakan talak wanda bai iya samun dala 1, wanda idan muka lissafa za mu ga dala 1 a Najeriya kamar ba za ta iya ci da mutum a ranar ba gaba ɗaya. Ka gane ko?
Eh.
To shi ma akan sami wanda akan kira su su kuma wanda za su iya ci da kansu, za su iya riƙe kansu kenan, matsakaita kenan. Sannan kuma akwai masu kuɗi.
Na'am. To a gwamnatin Najeriya ta ce za a cire tallafin mai nan da watan Yuni. Idan an cire ɗin nan kuma za su riƙa baiwa mutum miliyan 10, wato talakawa ko magidanta talakawa miliyan 10 naira 5,000 na tsawon watanni 6. Kana ganin cewa naira 5,000 ɗin nan za ta iya rage wa talakan talak raɗaɗin cire tallafin mai?
Ai Allah shiga wata malam, wannan abin da gwamnati take kawai labari ne. In na ce maka labari, labari ne kawai. Saboda gwamnatin da ba su da database na talakawan ma, ya za a yi su gano talakawan da za su ba wa?
Wato ba masu da ƙididdiga kake so ka ce?
Ai ba masu da ƙididdiga su waye talakawan, su waye ba talakawan ba. Ba su da wannan ƙididdiga.
To amma ai sun ce, amma sun ce sun ƙididdige kuma har sun ware talakawa miliyan 10.
Ina faɗa maka wannan labari ne kawai, amma tsakani da Allah ba su da wani database, wani ƙididdiga na su waye talakawa, su waye ba talakawa ba. An yi wannan abubuwan a baya, amma ya faskara, ya yi failing. Saboda gwamnatin ba irin wannan al'amarin ana son a yi dole ne an tantance su waye talaka. Sannan kuma maganin cire tallafin nan da ake yi irin Najeriya wanda take da mutane sama da miliyan 200, ka ce ka cire mutum miliyan 10, miliyan 10 kacal, wanda bai kai that's 5% kenan na wannan population din, ka ce wai zaka ba su 5,000 5,000. Shin idan fa aka ƙara ma wannan kuɗin man fa, aka cire tallafin nan fa, wannan 5,000, wannan 5,000 ɗin, Allah na tuba, a rana nawa za ta ishe mutum ya ci abinci? Ballantana kuma iyalai. Saboda yadda abubuwa za su ƙara kuɗi, inflation zai yawaita. Wannan 5,000 ɗin ba komai ba ne ba. Sannan kuma idan ka cire wannan mutum miliyan 10 a cikin miliyan 200, to an saka ma an ce an rage musu talauci miliyan 10, to su kuma sauran miliyan 180 da 90 ɗin fa ci gaba da shan wahala.
Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta da muhawara a facebook.com/aminiyatrust ko twitter.com/aminiyatrust. Kuna iya malalubo Shirin Najeriya a Yau ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast da Google Podcast da Buzzsprout da Spotify da kuma TuneIn Radio. Ana iya sauraron Shirin Najeriya a Yau ta Nas FM a mita 98.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM a Jos jihar Plateau a mita 93.3, da Progress Radio a Gombe Arewa maso gabashin Najeriya a kan mita 97.3, da Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1, sai kuma ta Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo. To madalla. A farkon shirin kun ji Dr. Usman na Jami'ar Kaduna da bayanin wane ne talakan talak da gwamnatin Najeriya ta ce za ta riƙa baiwa naira 5,000 na tsawon watanni 6 domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da za a yi daga watan Yuni. Yanzu ga Dr. Emmanuel Bashayi, wani masanin tattalin arziki kuma mai ba da shawara kan harkokin kasuwanci. Dakta, ko ba da naira 5,000 ga magidanta miliyan 10 na tsawon watanni 6 zai rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ga 'yan Najeriya miliyan 10 da za a yi?
A gaskiya ba za ta yi ba, domin na farko, a ta yaya za ka fito da mutanen nan miliyan 10? Ta su waye? Kamar yanzu nan ya za mu yi musan su waye ne masu ƙaramin ƙarfi? Domin kai ka san da cewa sun ma fi miliyan 10, amma kuma a cikin wannan ɗin ya za ka yi ka tantance ka cire mutum miliyan 10? So ka ga matsala na farko kenan. Na biyu, in ka cire miliyan 10 a cikin yawanci yawan mu da muka fi miliyan 200, ka tallafa musu, sauran mu kuma ya za a yi da mu? So kwata-kwata dai wannan dai kawai ba tsari ne wanda nake gani tsari ne na arziki ba. Kuma ban gan kamar wannan tsarin za ta rage zafin wahalan da zai fito bayan an cire tallafin man fetur.
Dakta, kana ganin cewa kenan a naka hasashen, a matsayinka na wanda kake mai sharhi akan abin da ya shafi tattalin arziki da yanayin rayuwar al'umma, wane hali 'yan Najeriya za su shiga idan an cire tallafi?
To bari in gaya maka, na farko kuɗin man fetur yana ƙaruwa, kuɗin mota ma zai ƙaru nan da nan. Kusan kuɗin komai da komai zai ƙaru a kasuwa. Domin ka san wanda shi ɗan kasuwa ya je kasuwan, kuɗin mota ya ƙaru, zai zo ya ɗaura ne a kan kayan da yake sayarwa. Kuma haka zai tafi har sama, kowa da kowa sai ya ji ta. Domin me? Wannan man fetur ɗin kusan kowa, kusan yawancin motocin da muke amfani da su suna amfani da wannan man fetur ɗin. Mu ma karan kanmu tafiyan mu nan da nan muna amfani da man fetur. So kowa ya shafi kowa. So idan an cire tallafin man fetur, to za a samu ƙarin kuɗin abubuwa da yawa. Inflation ma zai ƙaru, domin komai yawan kuɗinka za ka sayi abubuwa kaɗan ne. In dama kana siyan abubuwa da yawa da naira 5,000, yanzun nan sai ka sa kusan naira 10,000 ko 15,000 kafin ka sayi abun da naira 5,000 yake siya maka da. So dole ne mu shiri da cewa abubuwa za su ƙara kuɗi a kasuwa, kuma za a samu wuyan rayuwa bayan wannan tabbas ne.
To, Dakta, idan za ka baiwa 'yan Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya shawara a daidai wannan gaba, tunda ka fahimci halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki, me ya kamata a yi idan ana so a rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin da za su iya fuskanta sakamakon cire tallafin da za a yi?
Eh to, za a iya yin tsare-tsare wanda zai zamanto ya shafi mutane da yawa. Misali, lokacin da aka ce za a cire tallafin man fetur 2012 ne ko? Wanda aka siyo manya-manyan buses ɗin nan wanda aka sa hanya suna kwasan mutane da yawa kuma farashin ta da sauƙi. To ka ga irin wayannan tsarin tana nan da tafi benefitin mutane da yawa fiye da wannan da za ka ce za ka ba mutum kai ko kai yanzu nan na baka 5,000 zai ɗauke ku kwana nawa ka gama kashe su. Balle ma a ce wani wanda za ka ba mu wanda ba mu san ma su waye ne ba. So kwata-kwata dai a yi tsari wanda zai zamanto mutane da yawa za su iya samun amfaninsa. Misali shine wannan motocin nan da aka kawo. Na biyu kuma na ba da misali ɗazu. Lokacin da aka yi wani Great Recession a America.
Wato aka samu rugujewar tattalin arziki.
Yauwa, gwamnati ta sa ido, ta sa hankalinta a gina infrastructure, wato kamar hanyoyi da su gidaje da abubuwa dai da sauransu haka. To a wannan lokacin mutanen da suke aiki a kamfanoni masu yin gine-gine, ka gan su ma sun samu hanyar cin tuwo da su da iyalansu, ka gan an samu kuɗi a hannu a wannan lokacin. Ita ma mai saida abinci a wurin aiki, ka ga ita ma tana sayar ma ma'aikata abinci, tana ɗan samun kuɗi, ita ma ta je kasuwa za ta je saya kayan abinci. Mai saida kayan abinci a kasuwa shi ma ya samu. So ka ga arzikin ya je kasa, ya trickle down har kasa zuwa wanda kusan kowa ya samu amfaninsa.
Wato Sakamakon gine-ginen da gwamnati ta fara yi sai ya zama cewa an ɗauki ma'aikata, sai kuɗi ke zagayawa, ake samun ayyukan yi kenan.
Ba a ji daɗin. Yauwa. Yauwa, ka gan wannan ya fi gwamnati ta ɗauka kuɗi ta ba ma mutane kyauta. Domin mutanen Najeriya ne, mu ba mutane masu kiwuya ba ne. Mu muna so mu yi aiki da hannunmu mu samu abinci. Kawai abin da muke so daga wurin gwamnati shine gwamnati ta samu hanya yadda za ta sa rayuwar mu ya mana sauƙi don mu je neman abinci mu ci, mu samu mu dawo gida lafiya. Amma ba wai mu zauna ba mu kyautan kuɗi. In ka bani kyautan kuɗi bayan shekara, bayan wata 6 sai me zai faru? Ni daman ina rayuwa na kafin ka kawo. So ni dai na gane cewa idan an yi abu wanda zai taimaki al'umma masu yawa a lokaci ɗaya, ya fi auki fiye da a ce a zaɓo waƴansu a ciki a taimake su. Domin ko da shike kai kana aiki yau kana samun albashi, kai ma ba za ka damu ba an baka 5,000 ai. Ai kowa zai so. So yanzun nan shine matsalan waye ne za a zaɓa, waye ba za a zaɓa ba. Na biyu kuma wannan initiative ɗin yaya ne impact ɗin shi zai kai wurin kowa da kowa. Kai ka san wannan ba zai je nisa ba. Domin wayanda suke buƙatan wannan kuɗin sun fi wannan yawa. Kuma lokacin da za a ba da kuɗin nan ba lokaci ne mai nisa ba. Kuma it's not sustainable because after 6 months sai me zai faru?
Wato ba, ba abu ne wanda za a iya ɗorewa ba.
Exactly. Ba abu ne da za a iya ɗaurewa ba.
To saboda kana ba da shawara gwamnati ta yi amfani da wasu hanyoyin dai na tabbatar da cewa kuɗi na zagayawa hannun mutane, ba wai a baiwa mutane kuɗi ba.
Yauwa, yauwa. Domin ka gan yanzun nan idan an cire wannan tallafin man fetur ɗin, the first inflation wanda zai faru shine food inflation.
Wato tashin gwauron zabi na farashin kayan abinci.
Za a samu farashin kayan abinci kuma ka san kowa zai ci abinci. So ni shawaran da zan iya bayar shine wuraren nan da ake fito da abinci da su, daga inda ake fito da abinci, gwamnati ta yi wani abu a wannan wuraren, ko hanya ko a tallafa ma manoma wanda suke noman wannan abincin. Domin yawancin lokaci inda za a fito da abinci ne daga karkara zuwa cikin gari shine matsala. Hanyoyi ba kyau, ga kuma rashin tsaro a hanya da sauransu. So idan gwamnati za ta iya maganta wannan, a gan ko waƴannan hanyoyin a gyaggyara su ma. A ce an cire kuɗin tallafin man fetur ɗin nan an ɗan rage wani abu an gyara waƴannan hanyoyin. A ce kowa yana ganin da cewa ai waƴannan hanyoyin da ake fito da abinci yana da sauƙi, so da mai mota ba zai caji kuɗin mota sosai ba domin hanya yana da ɗan kyau tafiya. Da kuma.